Mace ta gaskiya ba wai tana nufin mai hayaniya ba ce ba, a'a, ko kuma mai rigima ba, amma mace da ta san darajar kanta, ta san abin da take ji, kuma ba ta bari a takura mata, a wulaƙanta ta ba tare da ta bayyana hakan ba. Idan aka cutar da ita, ba ta ɓoye ciwo a cikin zuciyarta da har zai zo ya zama nauyi da zai lalata ta a cikin cikinta. Maimakon haka, tana iya yin magana, tana iya bayyana abin da ya ɓata mata rai cikin ladabi, a hankali, domin a fahimci gaskiyarta. A rayuwar mutane da yawa suna kuskuren fahimtar shiru a matsayin ƙarfi. Wasu a ganin su idan mace ta yi shiru idan an ɓata mata rai, to wannan alama ce ta haƙuri ko kuma soyayya mai zurfi. Amma a gaskiya ita ce, shiru ba koyaushe yana nufin zaman lafiya ba ne ba. Wani lokacin shiru yana iya nufin cewa zuciya ce take cikin ciwo, amma ba a bata damar magana ba, ko kuma ta gaji da ƙoƙarin bayyana kanta ba tare da an saurare ta ba. Mace mai gaskiya tana fahimtar cewa dangantaka mai kyau tana buƙatar magana idan aka yi abu wanda za a zauna a fahimci juna, ba wai a dinga cutar da ita ba. Tana da hakkin ta bayyana hakan, ba wai don ta haifar da faɗa ba, amma don ta gyara fahimta ne. Idan ba ta yi magana ba, abin da ya faru za a iya maimaita shi zuwa wani lokaci, domin wanda ya kuskure, idan har ba a gaya masa cewa ga kuskuren da ya aikata ba, zai iya kuma aikatawa ba tare da shi ya san ya aikata wannan kuskuren ba. A wani lokuta mace na iya jin tsoro ta yin magana saboda tana tsoron rikici ko rasa dangantaka, amma gaskiya ita ce dangantaka ba za ta iya jure gaskiya ba, ba ta da tushe mai ƙarfi. Idan mutum ba zai iya jin gaskiyan abu ba, bai kamata ya dinga aikata wannan abun a cikin fushi ko kuma a cikin tsoro ba, ko akwai matsala a tsarin dangantaka tun farko. Mace mai daraja ba ta barin kanta a matsayin wacce ake takurawa. Tana sanin iyakarta, tana kuma sanin lokacin da ya kamata ta yi magana. Wannan yana daga cikin abubuwan da yake sa mace mai daraja ba ta cika hayaniya ba. A rayuwa akwai bambanci tsakanin mace mai rauni da kuma mace mai hankali. Mace mai rauni tana iya yin shiru har na wani lokaci ba tare da ta yi magana ba, tana ta tara wasu abubuwa a cikin zuciyarta, wanda haka kuma yana jawo matsala. Matsalar tun kafin ta girma ya kamata a ce an warware ta. Duk da haka, yadda mace take magana ma yana da muhimmanci. Ba koyaushe lokaci ba ce mace mai hikima tana sanin lokacin da ya dace ta zauna ta yi magana cikin natsuwa ba tare da zagi ko kuma ihu ba. Tana amfani ne da kalmomi masu laushi amma masu ƙarfi domin isar da wannan saƙon. Wani lokaci kuma matsalar ita ce abin da aka yi, amma a yadda aka fahimce shi. Saboda haka tattaunawa tana da matuƙar muhimmanci. Idan mace ta yi shiru, namiji zai iya tunanin komai ya tafi daidai, alhali ita kuma zuciyarta na cike da ciwo. Mace mai gaskiya tana fahimtar cewa soyayya ba ta nufin rashin magana, a'a, soyayya tana nufin iya magana cikin gaskiya ba tare da tsoro ba. Idan mutum yana son ka da gaske, zai iya sauraron abin da kake ji, ko da kuwa ba abin da yake so ya ji ba ne ba. To, idan aka cutar da mace a soyayya ko aure, abin da ya kamata ya fara shine tattaunawa, ba shiru mai cike da raɗaɗi ba, domin shiru mai yawa yana iya haifar da nisa, rashin fahimta, har ma da rabuwa a dangantaka gabaki ɗaya. Mace mai gaskiya tana kuma sanin cewa magana ba wai yana nufin rigima ba ne. Tana iya yin magana ne cikin nutsuwa ta ce, "Wannan abin da ya ɓata min rai." Wannan irin magana tana buɗe ƙofar fahimta da gyara maimakon rufe zuciya. Haka kuma, domin mutunci yana da matuƙar muhimmanci a rayuwa a gaskiya, dangantaka mai ɗorewa tana buƙatar gaskiya daga ɓangarori guda biyu. Idan mace tana magana idan an ɓata mata rai, kuma namiji yana sauraro ya fahimta, ko kuma dangantakar za ta iya ƙara ƙarfi idan har suna wannan fahimtar juna tsakaninsu. Ma'anar wannan maganar ita ce, mace ta gaskiya ba ta barin kanta a cikin gaba ɗaya a dinga cutar da ita cikin shiru. Tana magana, tana bayyana abin da take ji, amma tana yin haka ne cikin ladabi da hikima da kuma nutsuwa. Wannan shine ainihin ƙarfi, ba wai ihu, ba wai faɗa ba, amma iyaka da zuciya da mutunci cikin nutsuwa. Rayuwa ta fi kyau idan mutane suna iya magana suna iya fito da abin da yake cikin zuciyarsu da damuwarsu, kowanne ya zauna ya faɗa, sai ka ga an samu gyaruwa, an samu fahimta a tsakanin mutane guda biyu.